Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umman duniya, muna muku barka da safiya. Yau kuma shirin da za mu fara gabatar da shi shine na hasashen yanayi, wanda yake shi ma in Allah ya yarda shiri ne wanda zai dinga zuwa muku lokaci zuwa lokaci. Zai iya zuwa muku a kowace rana, zai kuma iya zuwa saɓanin haka. Sakamakon ya danganta da abin da muka fitar don jama'a su fa'idantu a kai. Abubuwan da za mu yi bayani a cikin wannan shiri na hasashen yanayi na yau, akwai bayanin yadda duniya za ta kasance daga yau zuwa 30 August ko 31 August, da kuma abin da ya danganci ɓangarori na kasuwanci, yadda hada-hadan kasuwanci zai kasance da kuma harkokin yau da kullum. Amma kafin nan za mu fara da abin da muke sa rai da in Allah ya yarda a bisa ga hasashe na ilimin taurari, insha Allahu abin da zai iya faruwa a ranakun a yau ɗin nan Juma'a a wasu jihohi a faɗin Najeriya. Abubuwan da za su faru a jihohin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma, kamar Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Taraba, Adamawa, Borno, Yobe, Gombe, Bauchi. To wa'innan jihohin muna sa rai da cikin yardan Allah yau za a samu ruwan sama. Akwai kuma a jihohin da suke akwai kuma wasu daga cikin arewa ta tsakiya. Yawwa, su kuma arewa ta tsakiya akwai babban birnin tarayya Abuja, ita ma muna sa rai da yau samun ruwan sama a yau Juma'a. Akwai Filato, akwai Neja, akwai Nasarawa, akwai Kogi, akwai Benue, akwai Kwara. Dukka wa'innan jihohin na kudu da arewa na ɓangaren arewa maso gabas da kuma maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. To a wasu yankunan za a yi ruwan mai yawa har da tsawa a ciki, a taƙaice kenan. Sannan kuma abin da za mu hanga a yanzu a ɓangare na ilimi na hasashen yanayi na yanayin tafiyan duniya da tafiyan harkoki a wannan lokaci daga yau zuwa 30 August, abin da zai faru, yanayin da duniya za ta kasance, akwai al'amurka na yau da kullum na rayuwa tare da ci gaba da harkokin tattalin arziki. Za a samu ci gaba da kuma samun haɓakan tattalin arziki da kuma samun kuɗaɗen shiga masu yawa a hannun maza da mata. Sannan kuma wannan lokaci ne na watan ƙarshe na wato na lokacin ƙarshen damuna kenan. Wannan wata daga shi ne za a shiga fasalin kaka. Wannan shi ne watan ƙarshe na damuna. Yawwa, sannan kuma akwai to a daidai zuwa ƙarshen wannan lokaci na watan August, wato ana sa ran wato samun ruwa. Ana son samun ruwa a ɓangaren kaman yankunan nan namu na Najeriya, akwai yankunan da za a yi ta samun ruwa. Insha Allahu akwai kuma samun yanayi da samun ruwan sama a yankunan Najeriya kenan. Wannan hasashe da muke faɗa na haɓakan tattalin arziki ba wai Najeriya ba ne kaɗai, a ƙasashen duniya ne gabaki ɗaya. Mafi yawan ƙasashen duniya, amma a yankunan Najeriya, mu yankunan mu namu na Najeriya za a ci gaba da samun ruwa. To a halin yanzu a harkokin kasuwanci a Najeriya, yawwa, da ma duniya baki ɗaya suna fuskantar canje-canje ta fuskan fasaha, ta ɓangaren fasaha za a dinga samun canje-canje wajen ƙirƙiran fasaha ta kasuwanci. Yawwa, sannan kuma halin da kasuwanci yake ciki a Najeriya a halin yanzu, akwai samar da ci gaba ta harkar intanet wanda a yanzu haka ta zama ruwan dare. Yawanci sabgogi da yawa yanzu in dai ba ta intanet ba, ba a samun ciniki mai yawa. Abin ya zama gama gari kamar ɓangaren su TikTok, Instagram da WhatsApp da kuma da sauransu. To wannan lallai muna ba mutane shawara, duk mai son ya bunƙasa harkokinsa a wannan lokacin.
Lallai ya buɗe harkokin sadarwa irin wanda mu faɗa da ma makamantansu da irin su Facebook don bunƙasa harkokinsa. Lokaci ne da za a samu nasara a bisa ga hasashen yanayi na harkokin kasuwa da kuma harkokin POS irin su apps na banki har da kuma yanda ake bunƙasa su. To in Allah da idan an koyi yanda za a bunƙasa kasuwanci ta wannan hanyoyin, shi ma a yanda hasashe yake nuna za a samu wato buɗe da ɗaukaka. 'Yan kasuwa a Najeriya da yawa za su ko in ce ma sun fara a halin yanzu yanda bayanai suka nuna, ko kuma ya kasance suna gab da fara sarrafa kayayyaki na gida. Sun ma fara, tunda akwai su. In ka je kasuwanni za ka ga da shinkafa ba mu fara sarrafa abubuwa na shinkafan Najeriya ba, sai dai a siyo na waje. To da dai abubuwa da dama wanda za ka gansu yanzu made in Nigeria. To lallai wannan hakan yana da kyau matuƙa, kuma tabbas idan an ci gaba da yin haka a ƙasa zai kawo ci gaba a bisa yanda hasashe yaka nuna na ilimin taurari. A kasuwancin da za a samu riba a wannan lokutan idan an fara, akwai sarrafawa da kuma sayar da kayan abinci, da sayar da kayan abinci da kuma sarrafa shi a sayar, da kuma sayan kayan abinci don a aje shi. Yawwa, to lallai shi ma wannan za a samu riba sosai. Amma dukka wannan abubuwan da muka faɗa za ku iya magana mu tantance muku wanda ya fi daidai da burjinku, tunda abubuwan suna da yawa kuma kowane mutum yana da wanda ya dace da burjinsa a ciki. To sai mu tantance maka wanda ya dace da burjinka wanda za ka fi samun ɗaukaka. Sannan kuma akwai riba sosai matuƙa idan mutum ya yi irin wannan abubuwa da muka faɗa, kuma musamman idan kai magana mun tantance maka wanda ya fi dacewa da burjinka, saboda suna da yawa. Wani za ka ga in bai dace da burjinka ba, sai ka ga wani shi ya saya ci riba, kai kuma ka faɗi saboda ba jinsinka ba ne. Yawwa, shi ne shawarar da za mu ba da. Sannan kuma akwai sayar da kayan kwalliya da tufafi, su ne ɓangaren fashion kenan. Akwai kuma sayar da tufafi da kayan kwalliya dai duka amma kuma ta hanyar intanet, a ƙirƙiri hanyoyin intanet wajen wannan sabgogin. Akwai shi ne kuma shi ne ake turawa suke kiransa da drop shipping ko kuma pre-order. To dukka za a iya yin wa'innan hanyoyin don samar da inganta kasuwanci. Sannan kuma za a samu riba matuƙa a kasuwancin abin da ya danganci makamashi, irin su in a ƙauye ne wanda suka tanaji icce tun kaka suka aje, yanzu in sun fito da shi za su samu riba. Masu harkan gawayi wanda suka adana su ma za a samu kuɗi. Wanda suka inganta harkokin solansu a daidai yanzu solansu tana da ƙarfi, tana da kyau, shi ma za a samu alkhairi sakamakon a yanayi na wutan NEPA ba samuwa zai dinga yi ba a wasu wurare da dama saboda yanayi na ruwa. Sannan kuma da fara buɗe kasuwancin wa'innan abubuwa zuwa lokacin fitan ruwa, insha Allahu shi ma za a samu ɗaukaka. Da kuma abin da ya danganci harkokin sufuri, yawwa, da kuma abin da ya danganci shawarar dai da za mu ba jama'a a wannan lokaci, lokaci ne na ƙirƙirar sabgogi da yawa. Ba a tsaya ma sabga ɗaya a daidai wannan lokacin. Idan an ƙirƙiri sabgogi da yawa zai zama babban nasara da babban alkhairi insha Allahu. Kuma lokaci ne na rubuta muhimman abubuwa da kake so ka yi a rayuwa, za su yi ta bujurowa, in baka rubuta ba kuma za ka iya mantawa. Sannan kuma a dinga juya kuɗi wuri-wuri, a dinga juya kuɗi wuri-wuri shine ake kiransa da high turnover. To sannan kuma a koyi harkan intanet kamar irin su editing, yin hotuna, videos, fara haska abubuwa a social media na bidiyo da hotuna don tallatawa da kuma samar da don tallata hajojinku da kuma samar da good customer service. To sabida haka wannan su ne abin da suke tafiya a hasashenmu na yau kenan. Insha Allahu masu tambaya game da duk abin da ya danganci ɓangaren hasashe na yanayin yankunan da suke ciki ko kuma yanayi na duniya ko wata abu da ya shige musu duhu wanda ya danganci wannan bayanin da muyi na hasashen yanayi, to za ku iya ajiye mana tambaya a comment section don mu fito muku da wani abu da kuke son ku sani game da yanayin harkokin duniya ko kuma harkokin rayuwa ko yau da gobe. Wassalamu alaikum warahmatullah.